أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartu. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, akramakallah, dai kusan yanzu wannan zama na uku wanda muke bahasi akan wannan ayan da take cikin Suratul Lail, wanda wasayu jannabu hal atqa, wanda aka yi ishara akan cewa ayan tana magana ne akan Abubakar. To kuma lokaci ya mana halin shi, ba mu kai inda muka dosa ba a wancan zaman. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya azurta su Sayyid Ibrahim Zakzaki da barakatuhu da lafiya, ya ja kwanan shi kuma ya haƙƙaƙa mishi gurin shi albarkacin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insafi yana da haƙoƙi masu yawa a kanmu, mafi ƙaranci daga ciki shine addu'a.
Addu'a, na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi kuma ya azurta shi da lafiya, ya ja kwanansa. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni, mun fara magana akan dalili na farko wanda aka kafa hujja da shi saboda tabbatar da khalifancin Khalifa Abubakar.
khalifancin
Wannan dalilin ba wani ba ne face cewa attaka, mafi tsoron Allah, da ya zo a cikin Suratul Layl, wannan yana ishara da nuni ya zuwa ga Abubakar ne. Suka ce waɗannan ayoyin sun sauka akan Abubakar. Mun fara bahasi ne akan abin da ya shafi madogaran malaman nan akan cewa waɗannan ayoyin sun sauka akan Khalifa Abubakar. Wanda mun faɗa a ƙa'ida akwai bahasi guda biyu ne. Na farko bahasi akan isnadin ruwayoyin da suka dogara, Na biyu kuma bahasi akan matani.
zo nan.
Yanzu mu muna bahasi ne akan isnadi, Na cewa ruwayoyin nan daidai da ma'aunan da malaman sunna suka yi imani da su sun inganta ko ba su inganta ba.
Isnadi, na'am. Na'am.
Idan mun tabbatar da ingancin ruwayoyin nan, kaga lokaci za mu zo mu fara bahasi akan matani, cewa da gaske matanin da waɗannan ruwayoyin suke ɗauke da shi na cewa ataka shine Abubakar, wannan yana nuna cewa afdaliya ce, fifiko ne, ba wani mai irin wannan mukami ɗin ko kuma la.
Shine
Hadisi na farko wanda ya zo a cikin Musnad Bazzar kuma Ɗabarani ya ruwaice shi, mun gama magana akan shi cewa wannan hadisin ba zai yi a dogara da shi gurin kafa hujja ba saboda isnadin shi da'ifi ne. Mun zo bahasi akan hadisi na biyu da Alhakim Annaishaburi ya ruwaita a cikin Almustadrak ɗin shi kuma ya inganta hadisi ɗin, wanda mun yi ishara da nuni da cewa akwai Ziyadatu ibn Abdullah a ciki, wanda malaman rijal, malaman da suke bayanin mazajen da za a iya dogaro da su da waɗanda ba a iya dogaro da su, sun yi saɓani a kan shi. Wasu sun ce Ziyadatu ibn Abdullah mai gaskiya ne, hadisin shi Hadisin mai gaskiya ne.
Na'am.
Wasu kuma suka zo suka ce Ziyadatu ibn Abdullah da'ifi ne, laisa bi qawiyyin.
Na'am.
Wanda ka'ida in muna so mu yi jam'i, musamman ma da ya zama masu inganta shi masu sun ce mai gaskiya ne, masu raunata shi ba su zarge shi da ƙarya ba.
Na'am.
Abinda suka ce shine da'ifi ne, ya cika cakuɗa daidai da ba daidai ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kaga ka'ida ta jam'i yana da sauƙi mu iya jam'i tsakanin mu haɗa.
Na'am, tsakanin
Na farko mu yi aiki da masu inganta shi waɗanda suka ce mai gaskiya ne.
Mai gaskiya ne, na'am.
Na biyu kuma mu amfana da waɗanda suka raunata shi, saboda dama a raunatawar ba su tuhume shi da ƙarya ba.
Ba su tuhume shi da ƙarya ba, na'am.
Wala Allah wani ya ce wannan jam'in shi bai yarda da shi ba, dole za a fifita, za a ƙarfafa janibin mai gaskiya ne. Wannan muka ce la mushkila.
Na wanda, na'am.
Muka zo ga asalin wanda ya ruwaici hadisin, Abdullahi ibn Zubair.
Na'am.
Muka ce wannan Abdullahi ibn Zubair malamai sun yi bayani a kan shi.
Wane ne shi?
Wane ne shi?
Na'am.
Na farko, saboda kawai kar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su yi su ji daɗi, su yi alfahari a sallar Juma'a ana ambatar kakansu. Wannan yasa ya kwashe sallar Juma'a ɗaya ɗaya har guda 40 bai yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati ba, tare da ya san kimar salati, ya san falalar da salati yake.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
La aƙalla ya san akwai falala a faranta ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rai.
Sallallahu alaihi wa
Amma wannan saboda kawai kada ran su yayi daɗi ya kwashe sallar Juma'a guda 40 ya aje salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan na farko. Abu na biyu, shekara 40 yayi yana nuna ma al'umma yana son iyalan manzon Allah, amma a zuciyar shi yana ɓoye da gaba da kiyayya da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Yana nan ɓoye da ita ƙiyayya.
Abu na uku shine ya yi huɗuba ya zagi Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Abu na huɗu wanda malamai aka duduba littattafai daga ciki akwai Murujin Zahab na Mas'udi, ya faɗa akwai lokacin da ya tattara Banu Hashim gabaki ɗaya zai sa wuta ya ƙona su.
Na'am.
Mun zo abin da Malam Ibn Abdulbarr ya faɗa a cikin Al-Isti'ab, wanda ya ce Ali ibn Zaid ya ce kana bakhilan, marwaci ne, yana riƙe hannun shi baya kyauta.
Na'am. Anda za su nuna mana.
Sayyi al-khulqi, ko haska mana sayyi al-khulqi hasudan kathira al-khilafi akhraja Muhammad ibn Hanafiya wa nafa Abdullah ibn Abbas ila Ta'if.
Na'am. Ila Ta'if.
قال علي بن أبي طالب ما زال الزبير يعد منا أهل البيت حتى نشأ عبد الله.
Insha Allah.
ابن عبد البر أتكين الاستيعاب دنشي yake cewa Ali ibn Zaid ya ce kana bakhilan, marwaci ne, mai riƙe hannu, sayya alkhulqi, baya da kyawawan ɗabi'a, mummunan ɗabi'u yake da su. Hasudan, mahasadi ne, kathiral khilafi, ya cika gardandami da saɓani. Ya kori Muhammad ibn Hanafiya ɗan Imam Ali, ya kori Abdullahi ibn Abbas zuwa Ta'if.
Na'am.
Ya ce Imam Ali alaihi salam yana cewa Zubairu ya kasance a tafarkin Ahlul Baiti, bai gushe yana riko da inni tarikun fikum athqalaini ba kitaballah wa itrati, sai da ɗan shi Abdullah ya girma ya ɗauke shi daga masoya da masu tafarkin Ahlul Baiti da waɗanda suke kare Ahlul Baiti, ya waye gari yana ɗora takobin shi akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Asakalaini ba. Ya girma. Akan ahlul.
Wannan a gurin da muka tsaya a zaman da ya gabata, wanda wannan magana ta zo a cikin Al-Isti'ab ne fi ma'arifatul Ashab na Ibn Abdul Barri, wafatinsa shekara ta 463, ta hakikin Ali Muhammad ne, bugun Darul Jil ne Beirut, bugu na farko shekara ta 1412 wanda daidai da 1992. Littafi yana da juz'i 4, juz'i na 3, shafi na 906.
Na'am.
Malam Mustapha,
Akramakallah.
Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili da yana ruwaici maganar Imam Ali alaihi salam ya yi ishara da nuni da cewa akwai kalmar da Ibnu Akwai kalmar da Ibn Abdulbarri ya cire.
Alaihi salam. Na'am. Na'am.
A lokacin da Imam Ali alaihi salam ya faɗa, ku haska muna, yake cewa wa qala alaihi salam: ma zala Zubairu rajulan minna ahlal bait hatta nasha'a ibnuhu al-mash'um
Mash'um.
Abdullah. ذكر هذا الكلام أبو عمر ابن عبد البر في كتاب الاستيعاب عن أمير المؤمنين عليه السلام في عبد الله بن الزبير، إلا أنه لم يذكر لفظة المشؤوم.
Lafzatan.
Imam Ali alaihi salam yake cewa Zubairu bai kasance ɗaya daga cikin, bai gushe ba yana riko da inni tarikun fikum athqalaini kitab Allah wa itrati, har sai da ɗansa mashu'umi, shu'umi in sa hatta ibir yanda malam Bahaushe yake cewa shu'umi ne, wani ne da za mu iya cewa ba khairi tare da shi in sa hatta ibir.
Na'am. Na'am, da ba Hausa haka ake cewa ne shu'umi ne. Na'am. Na'am.
Sai da ɗan shi wannan Imam Ali ya siffanta shi da menene?
Shu'um.
Shu'umi. Ya ɗauke Zubairu daga inni tarikun fikun thaqalaini kitab Allah wa itrati, ya maida shi yanzu ya ɗauki takobin shi yana ɗaurawa akan wanda manzon Allah ya ce man harabahu faqad harabani, ko kuma harbuhu harbi.
Na'am. Ya a kansu. Faqad haraban. Harbi.
Yaƙin Ali yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili ya ce wannan magana Ibn Abdul Barr ya faɗe ta a isti'abi, amma ya bai faɗi lafazin mash'umi ba.
Na'am, ya cire wannan kalma.
Ya cire wannan kalma ɗin ta mash'umi, wanda iya ita wannan kalmar a ce ya gangaro daga bakin Imam Ali alaihi salam cewa Abdullahi ibn Zubair mash'umi ne, shu'umin mutum ne, wannan ya isa ya zama cewa ya naƙalto mana riwaya mu karɓe ta ba tare da mun nemi taimakon wasu sahabbai ba.
Umi ne. Ya kada darajar shiwar wasu. Na'am.
Wannan wani abu ne da ba mutumin da yake girmama Imam Ali alaihi salam da zai yi wannan.
Na'am.
Wannan ina ya zo sharhu na Nahjul Balaga, marubucin littafin Ibn Abil Hadid ne, wafatinsa shekara ta 656, ta hakikin Muhammad Abul Fadl Ibrahim ne, bugun Daru Ihya il Kutub al Arabiyya ne. Littafi yana da juzi'i 20, juzi'i na 20, shafi na 102. Malam Mustapha, wannan kage yana ƙara nuna mana cewa wane ne Abdullahi dan Zubair.
Aka makalla.
Kamar yadda na yi ishara, ba wai duk abin da aka faɗa akan Abdullahi ibn Zubair zan faɗa a nan ba. Kawai tilkal amsal nadribu halin nasi wa ma ya'qiluha.
Nadribu halin nas illa al'alimun.
Yake cewa ku haska mana wannan ibarar: wa minal munharifina fihi al-mubghidina lahu Abdullahi ibn Zubair. وقد ذكرناه آنفا. كان علي عليه السلام يقول: ما زال الزبير منا أهل البيت حتى نشأ ابنه عبد الله فأفسده.
Fafsadahu. Na'am.
وعبد الله هو الذي حمل الزبير على الحرب، وهو الذي زين لعائشة مسيرها إلى البصرة، وكان سبابا فاحشا يبغض بني هاشم ويلعن ويسب علي بن أبي طالب عليه السلام.
Masir. Fahal.
Yace wa minal munharifina anhu, daga ma cikin matsan da suka raba hanya da Imam Husaini alaihi salam, al-mubghidina lahu, masu kiyayya da Imam Husaini, ya ce akwai Abdullahi ibn Zubair a ciki. Yace wa qad zakarnahu anifan, mun ambaci wane ne Abdullahi ibn Zubair.
Na'am.
Yace kana Ali, Ali ya kasance ya kulu, yana cewa Zubairu bai kasance, bai gushe ba yana akan tafarkin Ahlul Bait alaihi musallam sai da ɗan shi Abdullahi ya tashi fa afsadahu, ya halakar da shi, ya batar da shi, ya batar da shi.
Alaihim salam. Na'am.
Ya ce wa Abdullah, wannan Abdullah ɗin da muke magana, huwallazi hamala Zubaira ala al-harb, shi yasa Zubair ya yaƙi Imam Ali alaihi salam, ya yaƙi mutumin da yaƙin shi yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Alaihi salam. Na'am. Wa alaihi wa alihi wasallam.
Wa huwa allazi zayyana li Aisha, shine wanda ya ƙawata ma Aisha ta kama hanya zuwa Basara.
Basra.
Wa kana sabbaban, mutum ne mai zagi, fahishan, mai wuce gona da iri, Yubghidu bani Hashim, yana kiyayya da Banu Hashim, wa yal'anu, yana tsinewa, wa subbu Ali ibn Abi Talib, yana zagin Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Yan Shi'a kun ce kafirai ne sun zagi sahabbai. Wannan fa.
To ga kuma wani shi ma, na'am.
Ƙa'ida in dai zagin sahabi kafirci ne, ya kamata a ɗabbaka ma wannan.
Na wannan sahabi shi ma, na'am.
Wa illa me yasa iya yan Shi'a ne wannan? Ina kaddarawa in yan Shi'ar suna zagin sahabbai. Me yasa iya yan Shi'a ne kafirai, amma wannan ba kafiri ba ne, mumini ne?
Na'am.
Bal shine wanda zai rawaito muna hadisin cewa aya Alqur'ani ta sauka akan Abubakar, kuma mu kafa hujja da shi.
Kuma a karɓa, na'am.
Malakum kaifa tahkumun? A ina ya zo? Sharhu Nahjul Balaga, marubucin littafin Ibn Abil Hadid ne, wafatinsa shekara ta 656, a bugun Daru Ihya il Kutub al Arabiyya ne, littafi mai juzi'i 20 ne, juzi'i na 4, shafi na 79.
Na'am.
Malam Mustapha, a dunkule ko iyanan muka tsaya, zai zama cewa alhaq wal insafu akwai iskaliya ga duk mutumin da yake girmama hankalin shi kuma ya san kima da daraja ɗin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mafi karanci a ce ya kwaɗaitar ga son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Aka muku Allah. Na'am. Hatam sallallahu alaihi sallallahu
Ba wani wanda ya imani da wannan da zai karɓi magana Abdullahi ibn
bin Zubair, na'am.
Akan wannan asasin, ko da mun yadda Ziyadatu ibn Abdullah baya da mas'ala, shi kanshi mai asalin ruwaya Abdullahi ibn Zubair mai hankali salimi ba zai karɓi addini a gurin shi ba, balantana ya yi mishi tafsirin Alkur'ani.
To shi yana da matsala. Na'am.
Malam Mustapha, wala Allah wani zai ce, Judi, ka ce da mawazin da ma'aunan malaman sunna za ka yi wannan bahasin.
Na'am.
Da gaske waɗannan abubuwan da ka faɗa akwai su a littattafan malaman sunna, amma aƙidar malaman sunna, Abdullahi ibn Zubair a gurin su adili ne, ba wai maganar siƙa ba ne, adili ne.
So kuma mun sunna ya suka gina ta? Na'am. Na'am, adali ne, na'am.
Saboda haka ko da waɗannan abubuwan sun gangaro daga gare shi, ko dai Allah ya jarabe shi da wani bala'i ya gafarta mishi, ko kuma ya tuba, ko da wani dalili na daban.
Na'am, kamar yadda suka Na'am.
Saboda haka zai zama daidai da ma'aunansu, tare da cewa waɗannan hadisan akwai su a littattafansu waɗanda ka karanta, amma tun da sun yarda sahabbai dukansu adilai ne, wannan yana nuna cewa adili ne.
Na'am.
Saboda haka adili ne, za su iya kafa hujja da maganar shi.
Da maganan shi na.
Saboda haka daidai da ma'aunansu, da gaske waɗannan abubuwan da ka faɗa akwai su a littattafansu, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mishi.
Na'am.
Mu ce la mushkila, mun ce waɗancan ba sa da wani mushkila, ba sa da abin nan, adili ne.
Na'am, ana ƙaddarawa kenan.
Eh, wannan kaddarawa, illa mu ba mu yarda ba, amma mu kaddarawa ne ya ce adili ne, mu ce la mushkila, mu gina akan adili ne.
Na'am.
Mu ce har yanzu mushkila ba ta warware ba, akwai wata matsala ta gaba da kake buƙatar ka warware.
Wallahi malam.
Shine Malam Mustapha, a ƙa'ida ta ilimin rijal, kuma wanda na faɗa babban dalili na karɓar hadisi, wani ƙa'ida ce da ta ginu akan abin da muke kira a ilimin usuli da sira al'uqala'iyya.
Haka muka. Na'am.
Duk wata aya Alkur'ani da wani hadisi da za a kafa hujja da shi na karɓar maganar siƙa ya zo ne saboda ya ƙarfafa wannan sira ɗin ta ukala ta ma'abuta hankali.
Fa wancan ƙa'idan na ukala'iyya, na'am.
Yaushe ne za mu karɓi hadisi mu kafa hujja da shi? A lokacin da mutum ya ba mu labari.
Na'am.
Na farko ya zama siƙa ne, baya ƙarya da gangan.
Sosai.
Na biyu ya zama cewa yana da ƙwaƙwalwa da zai iya kiyaye abin da ya ji in har da ne, ko yana da alƙalamin da zai iya rubuta abin da ya ji ba tare da ƙari ko ragi ba ko canza mishi ma'ana ba.
Na'am. Na'am. Daidai ba tare da ƙari ko ragi ba. Na'am.
Abu na uku, Malam Mustapha, da muhimmi ne, ya zama labarin da zai ba mu wani abu ne da ya gani da idanun shi, ko ya ji da kunnen shi, ko in shinshina shi ake ya shinshina ya ji, in ɗanɗana shi ake ya ɗanɗana ya ji, in taɓa shi ake ya taɓa ya ji.
Na'am. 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 Bil hawas.
Amma yanzu da za mu ƙaddara ya zo ya ba mu wani labari da ba zai yiwu a gan shi da ido ba, ba zai yiwu a ji shi da kunne ba, Ba zai yi a ce taɓa shi yayi ba, ba zai yi a ce ɗanɗanawa yayi ba, ba zai a ce wani abu ne ƙanshi ba.
Na'am. Na'am. Mhm.
Wannan yana nuna saboda yana siƙa, ba wani dalilin da zai sa mu karɓi magana shi a babin zaman shi siƙa.
Na'am.
Saboda yanzu wani abu ne da yake gaya mana a matsayin tunanin shi ne, tunanin shi kuma zai iya zama daidai, zai iya zama ba daidai ba.
Wanda hankali mhm. Ba daidai ba sosai.
Amma zaman shi siƙa ina zai muna amfani? Ya ce na ga manzan Allah ya yi kaza, na ji manzan Allah ya ce kaza, manzan Allah ya zo da wani, manzan Allah ya wuce, na ji ƙanshin shi, ƙanshin da manzan Allah yake bayarwa ya wuce na almiski.
Na'am. Allah ya ce kaza. Na'am. Na'am.
Ko kuma manzan Allah ya kawo abinci, a lokacin da muka ɗanɗana abincin mun ji abincin baya da daɗi, amma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana sanya hannun shi a ciki, muna sake ji muka ji ɗanɗanon abincin ya canza, sai mu ce eh, wannan magana ce.
Yana saka hannun shi a ciki. Na'am. Na'am.
Ko kuma ya ce manzan Allah akwai wani dutse, manzan Allah yana takawa, ina ɗora hannuna a kai sai na ji dutsen yana da laushi laushi kamar laushin katifa. Wannan sai mu ce eh, magana shi abin karɓa ce.
Na'am.
Bari mu zo mu ɗabbaka wannan ka'idar.
Mhm.
Malam Mustapha, idan mun kaddara da gaske ne Khalifa Abubakar yana da kuɗi, wannan kaddarawa ne.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce Judi ba ku yarda ban ce wallahi akwai buƙatar malamai su a sasan ma da gaske Khalifa Abubakar yana da kuɗi ko bai da kuɗi.
Dole wallahi sai an sai dole akwai buƙata a tabbatar. Na'am.
Wallahi yana da kuɗin da zai iya yanta waɗannan mutanen har a saukar da ataka, ko bai da kuɗi. Wannan muƙaddara yana da kuɗi, yanzu ni ina kaddarawa ne.
Sosai. Na'am. Na'am. Fardul mahal.
Wallahi Allah ne ya ce Judi kana shakka, in ce wallahi aje a bincika da gaske ne yana da kuɗin ko bai da, amma yanzu muƙaddara yana da kuɗi. Malam Mustapha, yaushe ne Khalifa Abubakar ya yanta waɗannan mutanen har auka saukar da wannan aya ɗin?
Mhm. Haka.
Kaga babu shakka babu kokonto wani abu ne da ya auku a Makka, saboda daga cikin waɗanda aka ce ya yanta akwai su Bilalu da sauransu a Makka.
Na'am. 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 A Makka kenan. Na'am.
Malam Mustapha, kaga yanzu Abdullahi ibn Zubair yana naƙalto mana wani hadisa ne, wani abu da ya auku ne a Makka.
Mhm. Kafin na'am.
Wanda kaga a Makka yake cewa Abu Quhafa baban Khalifa Abubakar yana ce ma Khalifa Abubakar ya kake kaza, ya kake kaza, wanda a ƙarshe aya Alƙur'ani yana kwaɗayin abin da ya sauko a wannan aya Alƙur'ani.
Me yasa ka yi haka?
A hadisin da ya gabata kai tsaye ce ta sauka ne akan Abubakar.
Abubakar. Na'am.
Tambaya, wannan mutumin da yake ba mu labarin abin da ya auku a Makka a lokacin da wannan kisa ta faru akwai shi a duniya?
Mhm. Ba a haife shi ba.
La, ba a haife shi ba Malam Mustapha.
Ba a haife shi ba. Tunda ai a Madina aka
Wallahi Maulana kar mu yi mubalaga, wallahi za mu ce ko cikin shi ba ɗauka ba Malam Mustapha.
eh to ai a Madina ma sun ce bayan shi.
Madina aka haife shi, ya za a yi ka zo kana kai da aka haifa a Madina, yaushe haka girma?
Na'am ba. Mhm.
Allahumma illa sai in a alamar zarri ya tafi a alamar zarri, tun a alamar zarri ɗin Khalifa Abubakar ya inganta Allah ya saukar tun kafin a zo duniya, sannan ya samu wannan labarin daga bayan ya zo duniya ya sake aukuwa, sannan ya zo ba mu labari.
Haka san abin da eh sosai. Sai ya ba da labari na.
Kai da aka haifa a Makka, ya za ka zo ka ba mu labarin abin da aka haifa a Madina?
Aka haife shi a Madina, na'am.
Ya za ka ba mu labarin abin da ya auku a Makka?
Mhm.
Malakun kai fata hukumun.
Sannan ma ba ma shekaran farko ba aka haife shi a Madina.
Malam Mustapha, za su iya ce ba an yi saɓani, wasu sun ce shekara ta biyu bayan hijira da kwana 20.
Mhm, mhm.
Wallahi Maulana, koyaushe aka haife shi lokacin da ma mun kaddara da gaske ne an saukar da wannan aya kan Khalifa Abubakar, muna da buƙatar mutumin da yake raye a wannan lokacin ya ba mu labari, ba mutumin da baya raye ba.
Na'am. Lokaci, na'am, na'am. Mhm.
A ina aka haife shi? A Madina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka haife shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Lokacin da aka saukar da waɗannan ayoyin a sasan babu cikin shi Malam Mustapha.
Sosai. Sosan gaske.
Ya za a yi mutumin da ba cikin shi wai shine zai zo ya ba mu labari an saukar da ayoyi?
Duk ga waɗanda gabansu aka yi.
Me yasa duk sauran sahabbai ba su ba da labari ba?
Sosai.
Kuma wala Allah wani ya ce ai sanannen abu ne, la mushkila, zo ka kawo min sahabi biyar da suka ce wannan aya ta sauka akan Abubakar.
Intaha.
Zo ka gaya min sahabi biyar waɗanda suka faɗi wannan magana ne.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce Judi kai kake faɗin wannan Ibn Zubair ya mu ce la mushkila, ko haska muna. Hajarat ummuhu, a haska muna.
Na'am.
Asma'u bintu Abi Bakrin min Makka wa hiya hamilun bibniha Abdullahi ibn Zubair.
Na'am.
فولدته في سنة 2 من الهجرة ب20 شهرا من التاريخ، وقيل إنه ولد في السنة الأولى، وهو أول مولود في الإسلام من المهاجرين بالمدينة.
Ola. Na'am.
Yake cewa Hajarat mahaifiyar shi Asma'u Diyar Abubakar ta yi hijira daga Makka wahiya hamilun bibniha, ana tana ɗauke da cikin wane ne?
Ɗan ɗan.
Abdullahi ibn Zubair ta yi hijira. Ta haife shi a shekara ta biyu da hijira, da shekara ta biyu da hijira.
Na'am.
Wasu malam kili ya ce an haife shi a shekara ta farko ne. A dunkule shi ne farkon mutumin da aka haifar haifuwa a Madina a musulunci bayan an hijira. Wannan ataqaɗin a ina ta sauka?
A Makka ne.
A Makka. Duk sahabban da a rasa wane ne zai ba mu labari sai mutumin da lokacin da aka saukar da ayoyin nan baya duniya,
Shi baya ma bisa doron ƙasa. Na'am.
har ya zo ya girma, har ya san cewa waɗannan ayoyin sun sauka akan Khalifa Abubakar.
Sannan kuma da yake ba da labari ba yana nuna cewa ya ji daga wani ba ne.
Wannan yake nuna cewa hadisin mursali ne.
Na'am.
Akwai buƙatar Ibn Zubair, tunda baka nan ya auku, mun ji kai adili ne, amma gaya muna waye baka labarin nan, tunda ai kai baka nan ya auku, saboda haka dole labari aka baka, akwai buƙatar ka gaya mana waye baka labari.
Dole shi ambaci gawa ka ji. Na'am. Sosan gaske. Na'am. Sosai. Na'am.
Wannan a ina ya zo? Al-isti'abu fi ma'rifatil ashab. Aska mana sunan littafin, marubucin littafin Abu Umar ne Ibn Abdul Barri ne, wafati shekara ta 463, ta hakikin Ali Muhammad ne. Littafin yana da juzi'i 4, a juzi'i na 3 shafi na 906, littafin da dai muka yi ishara da nuni akai. Malam Mustapha, daga nan ihtimaloli za su zo.
Akar makala. Sosai.
Na farko, ya zama cewa Ibn Zubair bai ji wannan hadisin a gurin kowa ba.
Na'am. Tunda bai ambaci ya ji ga wani ba.
La, ai bai faɗa ya ji ga wani ba. Ya kamata ya ce wane ya ba shi labari.
Na'am.
Alhali kuma shi baya nan wannan kadiyar ta uku. La, babu ma cikin shi, Malam Mustapha. Ƙarshe kai an yi gardama, an yi rigima, a ce akwai cikin shi. La mushkila, an ɗauke cikin shi.
Na'am. Na'am.
Ba mu san wala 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 Allah kila waɗanda ɗan baiwa ne malam yana a ciki ya auku, kuma wannan ya akwai buƙatar ma an ɗauke cikin shi a koma a tarihi lokacin da aka yanta su Bilal ɗin, a lokacin akwai cikin shi, kaga ba ma cikin shi, Malam Mustapha.
To gaskiya hankali ai bai ma ɗauka.
Alhaq wal insafu ba cikin shi. Wala maulana wala Allah kila abincin da aka ci,
Ta yi ma auren mahaifiyar shi da wancan ma ba a mayi ba.
wala wala malam lokaci kila abincin da aka ci yana nan gidan khalifa, musamman da ya zama ɗaya Abubakar ce mahaifiyar shi. So kaga zai zama cewa tun a nan, tun da Allah ya san za ta haifa, da ya zama ɗan baiwa ne, da ayat ta sauka akan babanta tun bai zo duniya ba ya samu tabbaci da yakinin cewa menene Allah subhanahu wataala ya saukar da ita.
Na'am. Eh.
Wallahi wallahi wannan wallahi suka ce ne sharrul baliyati ma yudhaku wallahi.
Da kuma gaira ma yi da haka wallahi, ma yi da haka.
Wallahi sai kaga ana kuwa ta sauka, ta sauka, malam zo ka tabbatar ta sauka malam.
Sannan hankali ne ma ba a bari ya yi aiki ba.
Wallahi malam shi yasa wallahi tare da girmamawa, wallahi abin da nake cewa na lokaci kwakwalwarsu ba ta aiki. Wallahi alhaqu wal insafu ba ta ba aiki, Malam Mustafa. Wallahi ba ta aiki, Malam Mustafa, ta aiki.
Insafan mala hankali ai hankali bai karɓa.
Malam Mustafa, ihtimali na farko shine cewa la wallahi bai jiga kowa ba, shi ya kirkire shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan ihtimali na farko. Ihtimali na biyu, wato tsammani na farko, zai iya yiwuwa ba ga wurin kowa ba, kawai shi ya ga ya kamata ya ce ya ta sauka a kan Abubakar, ya ce ta sauka.
Na'am. Kawai shi ya yi zaune ya ƙirƙiri labari. Na'am. Na'am.
Wannan tsammani na farko. Tsammani na biyu, a ce ya ji daga wani ne. Wannan wanin da ya ji zai iya yiwuwa sahabi ne, zai iya yiwuwa ba sahabi ba ne.
Na'am.
A bisa ka'ida ta karatu, lokacin da waɗannan tsammanonin suka zo,
To istidlalin
istidlali ba za a kafa hujja da maganar ba, za a yi burgi da shi.
ja da shi
Shi yasa ake cewa idza jaa al-ihtimalu batala al-istidlalu.
sosai. إذا جاء الاحتمال بطل الاستدلال.
Duk lokacin da tsammani ya zo na yiwuwar cewa akwai matsala a dalili, a ka'idar karatu ba a aiki da wannan dalili.
Na'am. Kawai ana so a kawo dalili ne wanda yake tabbatacce ko kuma hadda aƙalla kusan kowa ya sallama.
Ya sallama. Ba wani abu da akwai tsammani ba, la aƙalla akwai tsammanin cewa shi ya kirkira. Na biyu, akwai tsammanin ya ji daga wani, amma wani nan zai iya yiwa sahabi ne, zai iya yiwa kuma menene?
Na'am. Ba sahabi ba ne sosai.
Ba sahabi ba ne. Ta yaya aka yanzu kuka zo kuka ce wannan, ya aka yi hakimin nan Shaburi ya inganta wannan hadisi ne? Wala Allah malam Judi, wala Allah Malam Mustapha, afwan, ya ce Judi, wani abin da kake faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba.
To na'am.
Sahabi Ko za mu je hutu ne?
Za mu je hutu in muka dawo sai insha Allah.
La mushkila, mun dawo Malam Mustapha, ba gaggawa, ba mu ajala a nan ba sa.
To, masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora mana bahasin daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kuna ta ba da abun da ya kamata a yi tsammani cikin ita wannan kadiyan ta wannan hadisi, to kuma sai muka je hutu. Bismillah ku.
Yawa, to Malam Mustapha, mun faɗa cewa nan gurin akwai tsammani uku. Ko dai shi ya kirkira, ko ya ji daga wani, wani nan ko sahabi ko ba sahabi ba.
Na'am. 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 Ko kuma wanda ba sahabi ba ne. Na'am.
Wannan a lokacin da tsammani ya zo na farko, yaushe ne wala Allah za a iya cewa wannan hadisin ya inganta a ce ya ji ga sahabi?
Sosai.
Amma akwai tsammanin zai iya yiwa shi ya kirkira, akwai tsammanin ya ji amma ga wanda ya ji ba sahabi ba ne.
Ba wanda ba sahabi ba ne. Na'am.
Saboda haka a ka'ida ta karatu ba a kafa hujja da irin wannan hadisi.
Na'am.
Wala Allah Malam Mustapha, wani ya ce Judi, wannan ku kuke cewa sahabbai zai iya yiwa su kirkira abu,
Na'am. Mu ba mu yarda da hakan ba.
amma mu ba mu yarda da haka ba.
Na'am.
Ce la mushkila, zai iya yiwa su kirkira ko ba zai yi ba.
Ko ba za su iya ba. Na'am.
Bari mu je babban littafi Sahihul Bukhari, Malam Mustapha. Wala Allah dai Sahihul Bukhari ba dan Shi'a ba ne.
Sosai.
Ko haska mana. Yace hadisi mai namba 5355. Yace haddathani Abu Huraira qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam afdalu sadaqati ma taraka ginan wal yadul ulya khairun min al yadi sufla.
Allahumma salli ala Muhammadin.
فقالوا يا أبا هريرة سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال لا، هذا من كيس أبي هريرة.
Yawwa.
Yace Abu Huraira ya bani labari. Me Abu Huraira ya ce? Qalan nabiyyu, manzan Allah ya ce. Me ya ce? Manzan Allah ya ce. Mafi kaga yanzu wa yake jingina ma magana?
Al'amari ya girma. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Manzan Allah. Faƙalu, sai suka ce mishi ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, sami'ta hadha min Rasulullah? Yanzu wannan hadisin da kake faɗi ka ji shi daga manzan Allah? Qala la, ya ce ba daga manzan Allah na ji ba. Hadha min kisa Abi Huraira, daga aljihuna na fito da shi.
Na'am.
Maulana, a farkon al'amari me ya ce muna?
Daga burga me dai.
Manzan Allah ya ce. Muƙaddara wala Allah a zo a ce malaman nan sun yi tawili, ba manzan Allah yake nufi ba, la mushkila. Wannan hadisin maganan manzan Allah ce? Lala.
Ba na manzan Allah.
Min kisa Abi Huraira, Abu Huraira ne ya fito da ita daga kwakwalwar shi, kuma ya zo yana koya ma al'ummar musulmi.
Kuma ce manzan Allah ya ce.
Wa ya faɗa? Bukhari. Wannan kaga duk lokacin da Abu Huraira ya nakalto ma hadisi, wallahi mala akwai buƙatar ka tabbatar da gaske daga manzan Allah ne.
Tunda dai ga ɗaya ya faru.
Wallahi akwai min kisa Abi Huraira. Wannan ita ce ka'idar karatu. Wallah lokacin da yanzu ya zo ya ce manzan Allah ya ce, aka ce mai daga manzan Allah ka ji, ya ce lala, ba daga manzan Allah ya ce ba, ni kawai na kirkira kayana. Eh, gobe sai ya zo ya ce ma manzan Allah ya ce. Wallahi maulana akwai buƙatar ka bincika da gaske manzan Allah ya faɗi ko kuma daga aljihun shi ne.
Gaskiya har wannan ka aza mata tambaya sosai sosai.
Lokacin da ya zama Abu Huraira yana da kisu ta fito da abin da manzan Allah bai faɗi ba, Allah bai faɗi ba, ina ga Abdullahi ibn Zubair, ko da a matsayin ihtimali ne, ko a gurin ko Abu Huraira ya sha gaban Abdullahi ibn Zubair malam.
Na'am. Sosai. Ya girme shi.
Yanzu Allah hadisan Abu Huraira guda nawa ne a littafan sunna? Hadisan Abdullahi ibn Zubair guda nawa ne? Shi kanshi suwa suka rinka siffata shi bai hasada ne, bai da kyakkyawan ɗabi'a, malaman sunna ne.
Sosan gaske.
Malaman sunna ne. Wannan yake nuna cewa menene za su iya fitowa da abu daga aljihunsu, la Allah wala annabi, ba wanda ya faɗa. Ko da ko a matsayin tsammani ne, ai dama mu ma cewa ma muka yi akwai tsammanin shi ya kirkire shi.
Sosai. Sosan gaske.
So ba wani, saboda haka suke mugalada kana yi a ce ai sahabbai ba inda suka ce ai haka. Maulana da kuna suna faɗin abu ne a saman iska, ba sa zuwa su duba littafi.
Iska.
Kuma yana cikin babban abin da suka cuci kansu, suka cutar da al'umman manzan Allah, suke ta rigima akan abin da su ba su je suka duba ba.
Suka cutar da al'umma kuma.
Ba su da wani dalili illa kawai mafarki ne. Alhaku wal insafu, Malam Mustapha. Allah tare da dukkan girmamawa, sahabbai ba zai yi su yi kaza ba, maulana ba zai yi ba, waƙo ya tabbatar sun yi malam.
Na'am. So.
Wannan Bukhari yake faɗi, ba Judi ya faɗa ba. Allahumma illa sayan wannan da ifi ne.
Wala Allah Bukhari yana bacci, 'yan Shi'a suka zo suka rubuta mishi shi a cikin littafin shi.
Na'am so Na.
Wannan ina ya zo? Aljami'u al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi. Shi kanshi akwai iskali akan Bukhari. Eh Maulana, kai da Musnad ɗinka kana so ka faɗi umurin manzon Allah ne da sunnonin manzon Allah, me ya kawo magana kiso Abu Huraira a ciki? Wannan hadisin shi kanshi Abu Huraira ya gaya muku ba na manzon Allah ba ne.
Shi ya faɗi ma da kanshi ya faɗi ba na manzo Allah.
Daga aljihun shi ya fito da kayan shi.
Me ya kawo ka ga ɗauko shi?
Me yasa zaka zo ka rubuta mana shi?
Na'am.
Abu Huraira, wata aya Alqur'ani ce ta ce muna aikin Abu Huraira sunna ce mu yi riko da shi. Me yasa zaka zo ka rubuta mana abin da Abu Huraira ya kawo daga kisu din shi? Me yasa?
Ya tashi daga ka'idar da ya aza maka shi.
La, la, sunan littafin shi menene?
Sunan
Al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillah, ba min umuri Abu Huraira ba, wa sunan Abi Huraira ba, wa ayyami Abi Huraira. Eh, me yasa ka kawo mana kisu Abu Huraira? Shi kanshi ya faɗi, daga jaka shi ya ɗauko shi. Wallahi Allah kawai san hadisi nawa ne a cikin wannan jaka. Wallahi masu kallo su yi haƙuri.
A shi Abu Huraira ya faɗi jaka biyu gare shi fa.
Wallahi wallahi Malam Mustafa, wallahi Allah yanzu su ce juri ina ya faɗa yana da jaka biyu, ƙyale shi Malam Mustafa, yanzu mu tsaya iya wannan kisa Abu Huraira.
Na'am.
Allah kawai ya san abu nawa ne a cikin wannan jaka din. Wannan bugun Daru Ɗaukin Naja ne.
Na'am.
A ɗaba'a ta farko shekara ta 1422, tana da juzi'i 9, juzi'i na 7, shafi na 600, a shafi na 63.
Na'am.
Malam Mustapha, Allah wani ya zo ya ce wannan ku kake faɗa da gaske Abu Huraira yana da kisi, amma shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi, ya gafarta mishi ma ko dai ya tuba ko kuma Allah ya jarabe shi da wasu matsaloli ya yafe mishi laifin shi.
Akarmakalla. Na'am, an gafarta mai.
Saboda haka wannan ba mushkila ba ne, ai da babbace ba za su fito ba, amma dai Allah ya gafarta musu. Saboda haka tsammanin ya kirkira babu shi.
To fa.
Yanzu abu ɗaya rage, dole ga gurin wani ya ji wani nan ko sahabi ko ba sahabi ba. Wannan Allah zai iya waɗin ya ce sahabai dukansu adilai ne.
Na'am.
In ya zama dukansu adilai ne, wannan yana nuna ba sa naƙaltowa sai daga gurin adili. Saboda haka a zaman shi shi adili, ko da bai zo ya ce ma daga gurin wani sahabi ya ji ba, amma dole daga gurin wani sahabi ya ji. Saboda haka adili ne ya naƙalto daga adili.
Ya ji kuma daga adili.
Illa wannan adilin ba matsala ko ba mu san ko wane ne ba, saboda kada'an sahabi ne kuma dole ya zama adili.
To fa.
Ya ce sai kuma ya ce wannan Allah zai iya wa. Ya ce wannan kuma mujma'un alaihi ne.
To fa.
Malaman suna gabaki ɗayan mu duk cikar mu mun yadda cewa sahabban nan adilai ne. Saboda haka duk abin da suka ruwaita daga adili suka ruwaito, saboda haka wannan hadisin zai zama ingantawa da hakimu ya yi mishi ya inganta.
To fa.
Sun ce wallah malam, barin ƙara ma bahasin girma. Wallah da gaske malaman sun da sun yi ittifaki, muƙaddara Ibn Zubair sun ɗauke shi adili, amma yanzu yana ba mu labarin wani abu da baya nan ya auku.
Basira. Na'am, kuma bai faɗi ina an so shi ba.
Kuma bai faɗi na ya karɓo ba.
Sosai.
Malaman suna sun yi ijma'i irin wannan hadisin hujja ne?
La.
Allah. Bal suka ce shi ku daina magana kawai Abdullahi ibn Zubair da muka sifanta shi da irin waɗannan sifofin. La, Ibn Abbas ma akwai buƙatar fa wasu hadisan da yake faɗa fa mu tabbatar a ina ya ji su fa. Ka daina magana Abdullahi ibn Zubair.
Sosai. Shi da aka haifa nan.
La la la, shi ko aji Abdullahi ibn Zubair gehe. Ku ɗauko Ibn Abbas, shi kan shi yaro ne a wasu abubuwan da suka auku lokacin manzon Allah.
A lokacin. Sosai. Na'am.
Akwai buƙatar in ya gaya mana abubuwan mu duba yana yaro suka auku.
Na'am.
Idan yana yaro ne, mun san yaro mai wannan shekarun bayan da za a yi kiyaye waɗannan abubuwan. Wallah hadisan Ibn Abbas ma muna da buƙatar mu gano a ina ya ji su malam.
Sosai. Sai an tabbatar.
Ka daina magana Abdullahi ibn Zubair.
Na'am.
Wannan na farko.
Na'am.
Malaman sunan nan suka ce ba wai muna nufin kawai ka tsaya gurin Abdullahi ibn Zubair ba, la la la, tashi sama malam.
Eh, daga ka'idan ta yi
Abdullahi ibn Umar ma akwai buƙatar ka ɗora mishi wannan ƙa'ida ɗin.
sosan gaske.
Akwai buƙatar wasu hadisan Abdullahi Ibn Umar a tabbatar da gaske lokacin da ya je ya girman da zai je daga manzan Allah, ko kuma haka kawai Abdullahi Ibn Umar zai zo ya ce mana manzan Allah ya faɗa. Suka ce bal ƙara wani mutum, ka daina magana Abdullahi ibn Zubair.
Yawwa.
Abu Huraira shi kan shi wannan ka'ida tana hawa kan shi. Me yasa?
Mm.
Saboda shekara nawa ya shigo musulunci?
Musulunci wani lokaci ya taho?
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi kusan barin duniya ya zo.
Sosai.
Abubuwan da suka auku a tsawon rayuwar manzon Allah, zaka iya cewa in baka ce shekara 20 ba, zaka iya ce shekara 10 ko shekara 20 da wani abu.
Na'am, na farkon bi'isa.
Na farkon kafin aiko manzon Allah da isar da saƙon shi, ya shekara 10 ko 20 da wani abu sannan Abu Huraira ya shigo.
Sosai.
Wannan yana nuna wannan shekara 10 ɗin da shekara 20 da aka yi, Abu Huraira babu shi.
Babu shi cikin tahiya.
Ya za a iya zo ya ce muna manzon Allah ya ce? Akwai buƙatar in ya ce muna manzon Allah ya ce, mu duba mu ga bayan ya shigo musulunci ne shekara 2 kafin manzon Allah ya rasu, ko yana ba mu labarin wani abu ne da ya auku kafin ya shigo musulunci. Maulana, in yana ba mu labarin abin da ya auku kafin ya shigo musulunci ne, akwai buƙatar mu ce, Abu Huraira, ina ka samu wannan?
Sosai.
Ba kanan ya auku.
Sosai.
Wannan kuma wallahi tallahi da a ce za a zo a ɗabbaka wannan ka'idar, akwai abubuwa da yawa da ake ihu da kuwa a kansu da za a je su, Malam Musa.
Da wallahi malam, matsaloli da yawa. Sosai, kuma matsaloli da yawa za su warware a cikin addini.
Saboda waɗanda suka faɗa ba sa nan ya auku.
Sosai.
Ya za a yi baka nan abu ya auku ka zo ka ba mu labari? Wani ya ce, Judi, waɗanne ma ina malamin sunna suka faɗi hakan? Ce la mushkila, ko haska mana wannan ibara. Wa fihi ma yadullu ala anna al-jumlata lam yaqbalu al-marasila ولذلك باحثوا ابن عباس وابن عمر وأبا هريرة مع جلالة قدرهم، لا لشك في عدالتهم ولكن للكشف عن الراوي.
To abu walakin
فإن قيل قبل بعضهم وسكت الآخرون فكان إجماعا، قلنا لا نسلم ثبوت الإجماع بسكوتهم، لا سيما في محل الاجتهاد، بل لعله سكت مضمرا للإنكار أو مترددا فيه.
bisukutihim. Sosai, duka yana iya faruwa.
Yace ma ya dullo, ya ce in ka kalle zantukan malaman sunna, akwai Imamu Shafi'i, afwan, akwai Imamu Shafi'i ko Imamu Nisa'i, a farkon ibarar shi ya faɗe shi, waɗanda ba su yadda da wannan marasil ɗin ba. Yake cewa ma ya dullo cewa wani ɓangare na malaman sunna lam yaqbalu marasila, duk wani abu da mutum ya zo ya ba da labari baya gurin ya auku, matuƙar bai faɗi a ina wa ya ba shi labari ba, ƙa'ida a gurinsu wannan maganar tashi ba hujja ba ce.
Na'am. Mhm.
Ya ce wale zalika, saboda haka ne waɗannan malaman sunna ɗin suka yi bahasi akan Ibn Abbas da Ibn Umar da Abu Huraira ma'a jalalati qadrihim, tare da girman alƙadarinsu, la shakkin fi adalatihim, ba suna shakka adalcinsu ba, la la.
Mhm. Na'am.
Ƙarshe ka ce adalai ne malaman sunna, sun yadda udul ne, la mushkila, sun yadda udul ne, amma bahasin su ba waɗannan adalai ne ko ba adalai bai ba. Bahasi shine sun ba mu labarin wani abu da ba sa nan ya auku, a ina suka samo shi?
Wani abu ne. Na'am, muna so mu tabbatar. Na'am.
Lil kashfi anir rawi, saboda mu san wane ne ya ruwaito ruwaitowa ta hakika.
Mhm.
Fa in kila, idan aka samu allazi gardama da iyawa ya ce ai wasu malaman sunna sun yarda da marasilu, wasu kuma ba su ma yi bahasin ba, sun yi shiru, fa kana ijma'an, wani yana nufin an yi ijma'i. Qulna, ya ce la, wannan wani irin ijma'i ne kake so ka samu muna? Ya ce la nusallimu thubutal ijma, mu ba mu yarda an yi ijma'i ba, wai malamai sun yi shiru ka ce muna sun yi ijma'i.
Mhm. Na'am.
Waye gaya ma duk mutumin da ya yi shiru bai magana ba yarda da aikin da aka yi?
Ya yarda da abin da ake yi nan.
Ya ce fi mahallin ijtihadi, musamman ma nan gurin fa malamai ra'ayi ne suke faɗi, ba su da ayi alkur'ani, ba su da hadisi, sabon ra'ayi ne, Malam Mustapha.
Mhm. Mhm.
Wa illa mutum ba a haife shi ba abu ya auku, wai ku dage wai sai kun inganta cewa wai da gaske wai gurin wani ya ji. Wannan sabon ra'ayi ne. Manzon Allah ne ya gaya muku haka ko Allah ne?
Sosai.
Shi kanshi mai ba da labarin ne bai ce wani ya bashi labari ba. Me yasa dole sai kun nemo mishi wanda ya bashi labari?
Na'am. Shi shi faɗi da kanshi.
Shi da kanshi ku bar shi ya faɗa. Shi da kanshi bai ce wani ya bashi labari ba.
Mhm.
Sai Allah zai iyawa kana magana in shi'a kafirai ba sa karatu, ba sa bahasi, aqidar su rudu ne. Maulana, da wannan ne kuke da kyakkyawar aqida? Kun cika tafsiri kuna ihu da kuwa wai aya ta sauka wa atka akan Abubakar, ba wani hadisi. Wannan ba da'awa nake ba, zan tabbatar kakaf a duniyar sunna ba wani hadisi ƙwaya ɗin rattilo ingantacce da zai iya tabbatar da wannan al'amari, kuma ba wani malamin sunna da zai iya tabbatar da wannan da sunan ilimi, sai dai kame kame wallahi.
Na'am. Mhm.
Wallahi sai dai kame kame, Malam Mustapha, amma da sunan karatu babu.
Shi yasa Imamu Suyuti ya sha wahala ya rubuta Alhablul Wasiqu, ya kare ƙarshe duk hadisan da ya tattara su ne dai muke karantawa, waɗannan waɗanda da'ifai ne. Shi yasa shi ma da ya zo na Hakimu ya dage a kan shi, saboda Hakimu ya ce sahihi ne.
Na'am.
Wa illa duk hadisan da ya kawo ba wani malamin da ya ce sahihi ne.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce Allama Alusi ya inganta hanyar Abdullahi ibn Zubair da Ibn Mas'ud, ce la mushkila, jira mu zo da gaske ta inganta.
Na'am.
Na san Allama Alusi ya inganta. Amma shi ma bai inganta ba.
Amma shin hanyar mai bullewa ce?
Lala ita ma ba ta bullewa, irin tasihi din Hakimu ne wallahi. Gara ma na Hakimu da nashi malam.
Na'am.
Amma zan zo in tabbatar inna Allaha ma'as sabirin.
Masu sabirin.
Yake cewa wannan ra'ayi ne suke faɗa. Ba su da aya alqur'ani, ba su da hadisi. Kawai ra'ayinsu ne suka ce idan sahabi ya ba da labari ko da baya nan, za mu kaddara cewa eh da gaske gurin wani sahabi ya karɓa.
Da wace ka'ida?
La ce bal ce fi muhallil ijtihadi, ijtihadi ne. Ijtihadi ne. Balla Allahu sakata mudmiran, zai yi wanda bai faɗa ba fa ba ya yi shiru ba ne saboda ya yarda ba, la yana inkari.
Baya da bashi. Na'am.
Au mutaraddidan, ko kuma shi ya rikice ne wallahi ya kasa ganewa in karɓa ko kan in karɓa.
Bai da matsaya.
Wala Allah wani ya ce judi, amma ai ba wani malamin sunan da yake cewa zai iya yiwa su karɓa ba gurin sahabi ba. Sai mu ce la mushkila, ku haska mana.
Mhm.
Ya ce wal mukhtaru ala qiyas raddil mursal anna tabi'iyya was sahabiyya idza urifa bi sarihi khabarihi أو بعادته أنه لا يروي إلا عن صحابي قبل مرسله، وإن لم يعرف ذلك فلا يقبل، لأنهم قد يروون عن غير الصحابي من الأعراب الذين لا صحبة لهم، وإنما ثبتت لنا عدالة أهل الصحبة.
Mhm. Mhm. غير sahabi. Mhm.
الإمام الغزالي yake cewa wal mukhtaru ra'ayina a bisa raddin mursali tabi'i da sahabi, idan an san sarihin labarinsu shine suna jingina shi ga sahabi, ko kuma an san ba sa nakaltowa sai daga sahabi, wannan ko da ba su ce daga sahabi suka karɓa ba, za mu yi karɓi abin da suka ruwaita.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Ya ce wa illa in ba a san wannan ba, ba za mu karɓa ba. Imamu Gazali me yasa? Ya ce saboda zai iya yiwa su ruwaito hadisi ba daga sahabi suka samo shi ba, daga larabawan ƙauye waɗanda ba su yi imani da uban tafiya ba ko su bantaka su ba ta tabbata ba, ko da sun yi imani da manzon Allah amma ba su gan shi ba.
Na'am. Mhm. Sosai.
Mu kuma abin da ya tabbata a ƙarshe a gurin mai 'yan sunna mu ce duk cikar su adilai ne. Nan ba muna bahasin adilai ne ko ba adilai ba ne, muna bahasin ya ba da labarin abin da ya auku baya nan,
Mhm. Bari sosai.
kuma zai iya yiwuwa ba daga sahabi ya ji ba.
Sosai.
In ma ka ce daga sahabi ne, rajimun fil gaibi ne, ala gafarta mana, mujarradin tsabar ra'ayi ne.
Sosai. Sosai.
Wa illa kana da buƙatar dalili, in akwai shi kuma hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Burhana.
A ina zo? Al-Mustasfa, marubucin littafin Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, wafatinsa shekara ta 505, ta hakikin Muhammad Abdulsalam Abdulshafi ne, bugun Darul Kutub Al-Almiya ne, bugu na farko shekara ta 1413 wanda daidai da 1993. Littafi yana da juzi'i ɗaya ne, shafi na 135.
Na'am.
A dunkule Malam Mustapha, alhaƙu wal insafu, ingantawar da Malam Hakimin Naishaburi ya yi tare da dukan girmamawa ba a muhalli take ba.
Sosai.
Wannan hadisin iya cewa ya auku ne a lokacin da ba a haifi mai ba da labari ba, ya isa a yi wurgi da wannan hadisin, saboda yana ba mu labarin wani abu ne da bai gani ba, kuma bai gaya mana waye gani ba, kuma kame-kame ne da rashin girmama ƙwaƙwalwa mu zo mu nemo mishi wanda ya gani, shi dai bai ce ya gani ba.
Sosai. Mhm.
Da wani dalili muka gano a ina ya gani?
Na'am.
Waye ba shi labari? Waye ba shi labari?
Mhm.
Mujarradin kawai in ka zo ka ce yanzu za ka gyara wannan hadisin, mujarradin kawai kame-kame ne malam, da rayuwa a duniyar mafarki. Wa illa waƙi'u da reality yana tabbatar da cewa lokacin da aka haifi Abdullahi ibn Zubair, wanda yake ba mu labarin cewa wasa yujannabu hal atika ta sauka akan Abubakar, wacce ta sauka ne a Makka, ba a ɗauki cikin shi ba, ala gafarta malam, balantana isan miya uku ba cikin shi.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Ya aka wannan hadisin ya zama ingantacce?
Na'am.
Mu ba mu ce wanzu Wallah mu ce ka ce yanda ka ce adili ne, la mushkila, adili ne, amma yana nan ya uku gurin waye waye ba shi labari?
Na'am.
Kana da buƙatar ka gaya mana wanda ya ba shi labari.
Ko da an kaddara shi adili ne, to abin da ya ba da labari ba shi nan.
Eh wallahi wa illa mu wala mutumin da zai zo ya sallah 40 ta juma'a bai salati ga manzon Allah ba, Allah ya sani ni Judi ba zan karɓi hadisi addini na a gurin shi ba.
Na'am. Ai aka rawa kalla ba ba addini.
Ba zan karɓa ba wallahi. Ni ban ce wani kar ya karɓa ba wallahi, komai ya ga dama ya karɓa. Ni dai wallahi bayan da za a iya zo ya aje salatin manzon Allah juma'a 40 saboda kawai iyalan gidan manzon Allah kar su ji daɗi, wai sannan ya zo ya ce min ga addini in karɓa, in karɓa.
Mhm.
Wallahi ni ba in karɓa ba. Ni ban ce ka karɓa ba, kana da yanci da walala ka karɓa.
Na'am.
In an je lahira ka gaya ma Allah me yasa, ni ma in naje zan gaya ma Allah me yasa.
Kowa.
Wallahi Allah ko zan faɗi me yasa wallahi insha Allah. Wallahi ga abin da yasa nake karɓa hadisin shi.
Mhm. Mhm.
Allah Allah, da aka tashi ce suke an ce a su Ahlul Bait, wannan yana son su, a sasan baya son su, baya son su.
Ha. Shi ai ya bayyana maƙiyin shi ne.
Qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba.
Illa al-mawaddata fil qurba. Mm.
San Ahlul Bait wajibi ne, wajibi ne, dole ka so su halal, kuma bin su wajibi ne.
Mm. Ba kawai so ba ɗai. Na'am.
Malam Mustapha, za mu ce wannan hadisin na uku na biyu bayi da kima, bayi da daraja a duniyar karatu.
A duniyar ilimi, na'am.
Shi ma mursali ne, saboda haka da'ifi ne.
Mhm.
Ibn Zubair bai gaya muna a ina ya samo shi ba, kuma lokacin da wannan abin ya auku ba a haife shi ba.
Na'am.
Mu je hadisi na uku, ku haska muna wannan hadisin. A tafsirin Wallaili ya ce aya ta 17 wa sai jannabu hal atqa, hadisi mai namba 19367, ya ce an Urwa anna Aba Bakar as-Siddiq i'taqa sab'atan kullahum yu'azzabu fillahi Bilal wa Amir wa fihi nazalat wa sayujannabuha al-atqa ila akhir sura.
Na'am.
Wannan malamin ya ce muna daga Urwa, ya ce hakika Abubakar ya yanta mazaje guda bakwai, dukansu ana azabtar da su saboda Allah.
Mhm. Mhm. Na'am.
Daga cikinsu akwai Bilalu, akwai Amir. Wannan kaga da ana bahasin menene? Makka ne malam, Makka ne.
Makka ne kuma tun ma farkon bi'isa ne.
Kaga Makka.
Na'am.
Wa fihi akan shi nazalat aya ta sauka wa sayujannabu hal atqa ila akhir sura, zuwa ƙarshen sura.
Na'am.
Wannan kaga a nan bai kawo muna isnadin a ina ya ɗauko ba.
Na'am.
Bari mu ga wani malami ne. Ku haska muna tafsiru Ibn Abi Hatim, marubucin littafin, kaga al-imamu ne, al-hafizu ne, Abu Muhammad Abdurrahman ne Ibn Abi Hatim Arrazi ne, bugun Maktabatul Asariya ne Saida.
Mhm. Na'am.
Littafin yana da juzi'i 10, ta haƙiƙin As'ad Muhammad ne, juzi'i na 10, shafi na 3441.
Na'am.
A nan al'imamu Suwiti a cikin littafin shi Alhablul Wathiq, saboda ya tabbatar da ingancin wannan hadisin, Imamu Suwiti ya kawo mana isnadin wannan hadisi din.
Na'am.
Bari mu je mu ga menene al-Imamu Suwiti ya faɗa.
Na'am.
Ku haska mana ibarar shi a fasali na farko a littafin Alhablul Wathiq, ya ce wa qala Ibn Abi Hatim fi tafsirihi haddathana abi haddathana Muhammad ibn Abi Umar haddathana Sufyan haddathana Hisham ibn Urwa an abihi, kaga daga Urwa, anna Aba Bakar as-Siddiq i'taqa a'taqa sab'atan kullahum a'taqa sab'atan kullahum yu'adhabu fillahi minhum Bilal wa Amir wa fihi nazalat wa sayujannabuha al-atqa.
Mhm. Na'am. Na'am. Mm.
Wannan yana nuna ma Imamu Suwidi da kai ya nakalto wannan ruwaya din, ba littafin asalin littafi ya koma ba.
Ba littafin ya koma ma ba.
Wa illa mun karanta asalin littafin babu wannan isnadin. Kuma ba wa minhum Bilal wa Amir ibn ya faɗa ba, sunayen sai ya kawo.
Na'am. Sosai.
Wannan yana nuna ma Imamu Suwidi da mi ya nakalto, da kai ya nakalto ruwaya, na abu ne da ya hardace a ƙwaƙwalwa.
Na'am, mahfuzat ɗin shi ne. Na'am. Mhm, mhm.
Malam Mustapha, iskalin farko,
Mhm.
Urwa, kage yanzu Urwa shine yake ba mu labari.
Na'am.
Wallahi halin Ibn Zubair ya fi halin Urwa, saboda la aƙalla shi Ibn Zubair da cikin shi aka tafi Madina.
Afdal. Na'am. Tabbas.
Shi kuma wannan Urwa ɗin ko aure da mahaifiyar shi ba a ɗaura ba a lokacin da aka saukar da wannan.
To
Wannan mun yarda cewa ma mahaifiyar tashi har akwai ta a wannan lokacin,
lokacin. Mhm, mhm.
wallah akwai buƙatar a bincika.
Sannan tare da girmama gare shi shi Urwan, ko da maman shi ta ba da labari a wannan lokaci muna da iskali.
La wallahi wallahi tare da girmamawa. La, ƙarshen kalifancin Khalifa Umar aka haife shi fa.
To.
Eh, sai da manzon Allah ya zo ya ƙare, ya yi hijira, ya zo Madina ya shekara nawa?
Abubakar ya yi nashi khalifa.
Abubakar ya zo ya yi nashi ya ƙare, Umar ya zo ya shekarun shi, a ƙarshe sannan aka haifi wannan wanda yake ba mu labarin abin da ya auku a Makka. Wallahi wallahi wannan sai ka rasa ina malamin nan suke kya, babu shi, ba samuwar shi. Wai saboda wai kuma wai Imamu Suyuti ya zo ya dage wai da hadisin wannan zai inganta mana hadisi wai.
Ba hankali bai karɓa gaskiya.
Tabi'i malam bai ga manzon Allah ba.
Na'am.
Abubakar ma bai gani ba, Malam Mustafa. Ka daina magana, shi kanshi wanda aka saukar da aya akan shi bai taba ganin shi ba, Malam Mustafa.
Na'am. Bai gan shi ba. Na'am.
Amma shi yake ba da labari wai ta sauka akan shi. Mun yi magana a ce kiyaye na magana kiya, wannan littattafan ku ne, ba namu ba ne.
Sosai sosai.
Ba namu ba ne. Wallahi mu ko da mafarki ba za ka ga wani ya zo tafsiri ya rubuta cewa ta sauka kan Khalifa Abubakar ba. Wallahi kuma je ka bincika. Wallahi ko a mafarki wani ba zai rubuta ba. Saboda ya san ba wani dalili akai.
Gaskiya.
Bal ma mu ba mu yarda Abubakar yana da kuɗi ba fa. In faɗa ta ba mu yarda yana da kuɗi ba wallahi, Malam Mustafa. La a Makka wala a Madina.
Na'am.
Eh, na ya samu kuɗi ne? A je a bincika tarihin gidajensu. A bincika tarihin mahaifin shi, a bincika tarihin mahaifiyar shi, a zo a bincika tarihin shi a Makka, da gaske yana da kuɗin?
Ko kuma a Madinan ya samu kuɗin.
Madina wallahi Musulmi ya harga muna matsala, ya warware muna matsala.
Za mu zo gare.
Musulmi ya ce da shi da Umar saboda yunwa fitowa suke a Madina, ba su da abincin da za su ci.
Na'am.
Sai sun je sun tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya tallafa musu, ya ba su abin da za su ci. Wallahi Maulana kaga Madina ba bahasi.
Eh, in aka yi dahuwa gidan annabi su shiga su ji. Na'am.
Karshe za su ce ma kuɗin shi a Makka suka kare, amma Madina shi yasa yake da talauci. A Makkan da gaske yana da kuɗi?
Na'am.
Wannan tsakanin baka guda biyu, wala Allah ya ce Judi ya yi caji, la mushkila, wannan Judi ya faɗa binciken shi ne, je ka yi naka.
Na
In ka kai ga yana da kuɗi zai tabbatar kai.
sosai. Zo ka tabbatar. Malam, to da yake ana ce mana lokaci yana kallon mu, ko za ku nuna mana inda ruwayan ta zo sai mu
La ruwaya da mutum ya koma Alhablul Wathiq a fasali na farko zai ga wannan ruwaya din, Malam Mustafa, insha Allah.
To insha Allah malam za mu je hutu. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Insha Allahu akar makalla yanzu lokacin masu.
Yawa to malam, wala Allah masu kallo in sun gana yi zafi su yi haƙuri, abubuwan da na faɗa bainakum wa bainallah su je su bincika akwai ko babu.
Mhm. Mhm. Na'am.
Amma alhaqqu wal insafu a ce Urwa zai ba mu labari tare da dukan girmamawa, kada wala Allah wani ya ce na zage shi, wallahi ba zagi ba ne.
Mhm, mhm.
Mahaifiyar shi ko da akwai ta a wannan lokacin zaka ga dai ba wani shekaru take da shi na a zo a gani ba.
Mhm. Sosan gaske, sosan gaske.
Alhaqqu wal insafu kuma a je a bincika a gani, a bincika a gani shekarar ta nawa wannan lokacin.
Na'am. Mhm. To akar makalla muna da saƙo daga Malam Ibrahim Mukhtar kenan. Yake cewa assalamu alaikum gabatarwa Mustapha, da fatan za ka mika min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Yusuf Judi. To Malam Ibrahim Mukhtar, Malam ya ji saƙon gaisuwanka, muna godiya sosai, alkhairi ya riske ka duk inda kake. Sai saƙo daga wannan namba 2004 a ƙarshe ke ce salamu alaikum, barka da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha, san da ƙoƙari.
Barka malam, ya ƙoƙari, ya ibadodi?
Sannan ku ƙoƙari na wajen ku Malam Mustapha, ya abubuwa, ya aiki, ya kwana biya jama'a.
Alhamdulillahi, muna gode wa Allah, ya naku ƙoƙarin?
Ina gaida Malam Judi, Allah ya saka da alkhairi.
Malam yana ansa.
Na godiya ƙwarai malam, na gode.
Wannan ƙoƙari da kuke mana, Allah ya saka muku da alkhairi.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Alhaji ne gasa ne. To Malam Judi, tambayo na guda ɗaya ne.
To bismillah Alhaji.
Na'am.
Tambayo na shine, shin a cikin Alkur'ani akwai ba da garantin aya da ta faɗa cewa kamar yadda suke faɗin maganan wannan sahabi, ba wata aya dai kawai ikira ne kenan?
Mhm. Tambayan kaman
Shi ne tambayo na malam.
Tambayar ba ta fito Alhaji ba sosai.
Tambayan ba ta fita ba Alhaji Nura.
Tambaya na shine ayar da ake faɗi a cikin Alkur'ani wanda ake faɗi na wannan sahabi na manzon Allah da ake cewa akwai sunansa ko kuma ayar da aka sauke saboda shi.
Na'am.
To shi ne tambayo na Malam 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 malam.
E, ita wannan ayan da muke karatu a kanta.
Eh.
Ita wanda ake karatu a kanta, eh.
Na'am.
Insha Allah, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Tambayar ta bayyana, ta bayyana insha Allah.
Allah gaggauta kwato mana maulan mu Zakzaky. Allah iya kunci iya wuya, Allah ka mu da maulana Zakzaky, Allah ya kara mai lafiya, Allah ya kara mai yawancin kwana.
Bijahi Zahra. Muna godiya sosai
Allahumma mun
Allah ya sa ku tashi lafiya insha
Alhaji Nura.
gode ƙwarai
Allah, insha
To muna
Alhaji, Allah ya saka
Allah.
godiya, Allah ta'ala ya ba da lada.
da alkhairi. Mun gode, mun gode.
To insha Allah malam, kun je tambayar mu
Eh, wala alhaq wal insafu, tare da dukan girmamawa, zance ne da malaman tafsirin nan suka sake shi a saman iska, wa illa ba su da wani dalili ingantacce wanda suka dogara da shi.
wanda suka dogara da shi.
Hadisai ne na mutanen da daga masu zagin Ahlul Baiti sai masu tsinewa, sai waɗanda ba a haife su ba lokacin da kisa ta auku, sai kuma waɗanda suke cakuɗa gaskiya da
Abin ya faru. Na'am. Da ƙarya. Na'am. To aka makala sai wannan sako daga Niger kenan, namban to muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alarama Mustapha, barka da dare.
Barka aka makala, barka da shigowa.
Ya kwana biyu?
Godiya ga Allah, ya ibadodi?
Alhamdulillah, malami na ana nan kalau.
A malam yana tare da kai.
To alhamdulillah wala.
Ka isar min da gaisuwa da jinjina.
To ina godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Malam yana ansa sosai.
Na gode ƙwarai.
Insha Allah ina taya mu murna da shigowa wa'annan, ko in ce za mu shiga wa'annan kwanuka masu albarka.
Na'am.
Sanya mu a cikin addu'o'i, a sa mana jagoran mu cikin addu'a da sauran yan uwa. Allah ba mu juriya da sabati.
To insha Allah malam muna baran
Insha Allah mu ma muna baranta ku.
Allah ta'ala ya ƙara kariya ta musamman.
addu'a.
Allah ta'ala ya tabbatar da ku akan wannan aikin alkhairi na isar da saƙon gidan annabta.
Bijahi Bijahi Zahra salamullahi alaiha. Ilahi ilahi.
To masha Allah, a huta gajiya.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai Alhaji, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai, mun gode.
To aka maka lashe mai wannan saƙo. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Wa ke tare da mu? To ina jin
Wala Allah zai zama baya jin mu ko ba ma jin shi.
akwai kira suna tare da mu sai dai ba sa magana.
Allah ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da warhakan.
Yawa, Alhaji Hani daga Zaria.
To malam Alhaji, bismillah.
Alhaji Haya daga Zaria insha Allah.
To Alhaji ya bismillah, barka da shigowa.
To Alhaji ya muna jin ka.
Yawa, Alhaji ya buƙata ina gaida dukkan ma'aikatan Alwilaya baki ɗaya.
To malam muna godiya sosai, ma'aikatan
To muna godiya ƙwarai.
Ina so
su ma suna gaishe da ku.
gaisuwa na ga Sheikh Umar Yusuf Judi, Allah ya saka mai alheri.
Ina godiya ƙwarai malam, Allah
Malam yana ansa
Ƙara basira.
saka da alkhairi. Na gode ƙwarai.
Ilahi
Allah ya saka alheri.
ilahi.
Baiti.
Na'am.
Allah ka yi mana sakayya, Allah ka taimaka.
Ilahi.
Ilahi.
To Alhaji Yahya daga Zaria, muna godiya sosai, Allah ya karfafi zumunci.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Malam mai wannan sako yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, fatan kuna lafiya, ya ƙoƙari, kuma yake cewa a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi. To muna godiya sosai, Malam Yusuf Judi ya ji saƙonka. Sai saƙonmu daga Yakubu Musa Fatas kuma kenan. Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi, ina yi wa Sheikh Judi barka da zuwa. To Malam Yakubu muna godiya sosai. Akwai wani namba da ake kira daga Najeriya wadda ta 6999 ne. To wannan namban da kuke kira ba a kira da ita, akwai wanda aka rubuta domin kira, sai a ɗauke mu insha Allah. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan.
Barka ka dai, Allah shiga ta mala, ya ƙoƙari?
Godiya ga Allah, ya naku ƙoƙari?
To alhamdulillah, Allah shiga ta mala.
To masha Allah malam, bismillah, muna jin ku.
To ina gaida Malam Judi sosai.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Malam yana ansa sosai.
Na gode ƙwarai.
Ibada malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah shi ƙara ɗaukaka kuma Allah shi ƙara basira.
Ilahi. Ilahi bijahi Zahra.
Gaskiya malam, wannan karatu da ake badawa Allah ya ƙara dai basira da ɗaukaka, kuma Allah ya faranta ya haskaka zukatan al'umma su fahimci wannan kira ɗin domin komawa su duniya da lahira.
Na'am.
Kuma Allah ta so mana jagoran mu Sheikh Ibrahim Zakzaki. Allah muna tawassuli da wannan da ake haskaka zukatan al'umma.
Hafizahullah. Na'am.
Kuma muna ba da shawara ga 'yan uwanmu waɗanda muke tare da su, ko da wani tudu da wani kwari, ya kamata su riƙe bibiyar karatun. Kuma in an faɗa ba iya muka su yadda ba, a'a, in an faɗa to su je su ɗauka su ɗiba tukuna.
Na'am.
In sun ga ba haka ba ne, sannan sai su faɗa su ce gaskiya wannan magana ba haka ba ne, sai su kawo su kuma sai su faɗi nasu dalili ɗin.
Sosai.
To amma dai muna fata insha Allah, in dai mutum yana neman, kada mutum ya tunanin duniya, ke tunanin lahira ne.
Tabbas.
Tunanin lahira, ya tunanin lahira ba duniya ba. Kaka damu da duniya, ba ta da wani amfani. Gara ce an kama ka ka zama barawo a duniya.
Sosai.
A duniya da a ce kai barawo ne a lahira ya fi maka sauƙi.
Na'am.
Ya fi maka sauƙi sosan gaske a ce kai barawo ne a duniya da a ce kai barawo ne a lahira. Saboda na san hukuncin da za a yi a duniya ya fi sauƙi. Lalle Allah ya ta wannan. Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka, kuma Allah ƙara basira, Allah ba su mana jagora.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Malam, muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi malam. To afwan, akwai kuma wata namba ita ma har yau dai daga Najeriya mai 030 a ƙarshe. Wannan namban da ake kira saƙo ake turowa gare ta. Akwai namban da aka rubuta domin kira, sai a ɗauki namban a kira. To insha Allah malam.
Yawa Malam Mustapha, musamman na ƙara jaddadawa akan abin da ɗan uwa ya faɗa.
Na'am.
Alhaƙu wal insafu, a shirye muke mu karɓi kowane irin gyara. La kawai ya zama mai gyara ɗin da gaske ya je ya duba ya ga babu.
Na'am. Na'am. Mhm.
Sannan ya zo ya yi mana gyara ya ce abin da kuka faɗa babu, na duba, ko kuma la akwai wani abu da ba ku faɗa ba, akwai shi a guri kaza, ku je ku duba.
Na'am. Mhm. Na'am.
Alhaƙu wal insafu, muna maraba da wannan kuma a shirye muke mu karɓa mu saurara.
Na'am.
Wannan ƙari akan cewa al'ummar mu su yi makansu ƙiyamun laili. Ba na tsammanin mutanen da suke rayuwa a irin ƙasashenmu sun more ma zuwa duniya. Alhaƙu wal insafu.
Wallahi malam ana da rayuwa
Ko masu kuɗin mu zaka ga in an yi la'akari da jin daɗi, alhaƙu wal insafu, zaka ga jin daɗin naƙisi ne.
da waɗansu gurare sosai.
So mu ba wani daɗin da muka ji, alhaƙu wal insafu, Malam Mustapha.
Sosai. Gaskiyar lamari.
Balantana mutum ya sai da lahirar shi saboda duniya. Alhaƙu wal insafu.
Gaskiya gwanda ko mutum ya kula da ma lahiran wadda ita ce in muka je can sai a abu na ai ƙada'i.
Haka. La aƙalla in ba mu ji daɗi a nan duniya ba, la aƙalla ma je lahira. Kaga yanzu mutum ko yana da kuɗi ba tsaro, Malam Mustapha.
Gaskiyar lamari.
Ko kaga ko yaushe yana tsammanin wani abu zai iya aukuwa da shi.
Sosai, wanda ma kullum a cikin gidan shi sai ya aje wani abu wanda ko ta kwana ko masu
Wani lokaci ma masu zan za su ce ba kuɗi suke nema ba, Malam Mustapha.
To insha Allah muna tare da wani misali. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ka hidda sautin TV sai ka je mu ta waya.
Malam, barkan ku da yamma.
Barka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, sannun ku, ya hidimomi, ya aka ji da wannan ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah,
Allah ya saka muku da alheri. Malam, muna godiya, muna miƙa gaisuwa ga Malam Judi.
Ilahi. Malam yana ansa sosai.
Ina godiya Malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ya ji kan iyayen Malam Judi, Allah ya jaddada rahama gare su.
To Allahumma amin bi haqqi Muhammadin wa alihi tahirin.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Wannan ƙoƙari da kuke, malam, Allah subhanahu ta'ala ya sanya a cikin mizanin ku.
Ilahi, ilahi, amin.
Allahumma amin.
Kuma wannan masa da yake yi da nakiya ta ilimi yana miƙawa gida-gida.
Mhm.
Allah subhanahu ta'ala shi ma ya buɗo mishi a cikin taskan ilimi Amirul Mu'minina.
Salamullahi alaihi.
Kuma muna godiya, sannan muna addu'a ta fatan alkhairi ga jagora Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki.
Muna ilahi, ilahi. Mhm.
Allah inganta lafiyar shi tare da shi da mai ɗakin shi da sauran 'yan uwa marasa lafiya.
Hafizahullah wa ra'a. Na'am. Ilahi amin. Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Allah mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ya karɓi addu'o'i. Mun gode.
To akar makalla saƙonmu daga Adam Abdurrahman kenan daga Zaria, ya ce salamu alaikum. Saƙo ne daga Adam Abdurrahman Zaria. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan, bismillah.
Ina tare da Malam Ibrahim da ke Bauchi.
To Malam Ibrahim daga Bauchi, barka da shigowa.
Malam Ibrahim, bismillah.
Yawwa, ina da tambayoyi amma ina so a banni tambayoyi na kafin a mun wani ko tambaya.
To afuwan, kafin kai tambaya bari in faɗi maka wani abu kai ko.
Eh, da Allah kuma Malam Mustapha, afuwan da Allah, to in ka yi tambaya na ba da ansa karka ce min an ɗauke muku wuta, dan Allah dan Annabi, Malam Ibrahim.
Ai a banni yi tambaya mana kafin a katse ni.
Eh, a ina gaya ma ne, in na ba da amsa karka ce an ɗauke ma wuta.
Yawwa, eh, ai a ɗauke wuta yanzu ina ba ɗauke ta dan ai ina kallon ku ai.
Yawa, to bismillah, bismillah.
A banni yi tambaya yanda kowa ke kira yi tambaya a saurara ne mai a saurara nawa.
Eh, la mushkila, za mu saurare ka in dai ba jayayya za ka yi ba.
A dama ba jayayya bane, tambaya na ce dan yayi.
To bismillah.
Yawwa, ya bani yi tambaya na kuma yana karasa yawwa.
Eh, in tambaya ce za mu saurare ka, amma in jayayya ce zan baka ansa, Malam Ibrahim.
A to ka bani yi tambaya na kawai.
To, in tambaya.
A in tambaya ce zan barka mana, bismillah.
Yawwa, to tambaya nan na tambayoyi guda uku ne. Ya bani yana karasa duka.
Eh, in tambaya ce zan barka ka karasa, ba tambaya ba ce ba zan bari ka karasa ba, Malam Ibrahim, bismillah.
Ka tafi ta yi cikin tambayanka, ta yi cikin tambayanka mu ji.
To ina tambayoyi guda uku. Da amsa min.
Eh, ka kara masu kai 10, Malam Ibrahim, la mushkila in dai tambaya ce.
Ba bani. Bari in ƙara kuma sun isa.
To bismillah.
Yawwa, to tambaya na farko, ina so malam wannan aya da ya kawo na suratul Layl aya ta 17.
Ka karanta mu jiya.
Lala, bashi bashi Malam Mustapha.
Ba zan karanta ba, tambaya ne.
Bismillah.
Tambaya ne, ba zan karanta ba.
Baka iya karanta ba, a karanta
Yawa, tambaya.
La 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 Malam Mustapha, barshi, muna ji, bismillah malam.
ma.
Ban iya ba. Amma kuma tambaya.
Bismillah Malam Ibrahim, muna ji.
Yawa, tambaya ne shine akan aya ta 17 a suratul Layl da malam yayi karatu akai, kada ce na fita daga topic. Yawa, to tambaya na shine nake so malam ya kawo wannan aya isnadi tana magana da waye ne.
La mushkila. Jayyid jiddan.
Tunda an Yawa, ɗaya kenan. Tambaya na biyu shine nake so malam ya gaya mu a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda na ga kowane sahabi sai an kira sunan shi an yi condemn ko a kawo hadisin sa a cikin condemn. To saboda gudun shubuha, inda shi malam yana karantarwa ne cewa ina ne hanyar gaskiya sai a jita. To simple sai ya ji kawo mana sahabbai wanda su ba su munafiki manzon Allah ba, sun yi addini tsakanin da Allah, ya kira mana sunan wa'annan sun na karɓi hadisan su, ina aiki da abin da suka faɗa, su ne kalifofin manzon Allah bayan shi, banda Sayyidina Umar, banda Abubakar, banda Usman, banda su Zubair ɗin da ake ta kwandon su ma'aura ma an jima ana yi. Tambaya na biyu kenan. Tambaya na uku shine yake malam akwai wannan littafin Imamu Sarki Fatima? Idan akwai ta, ina so malam ya ɗauko wani sati ya mana shi cikin wannan littafin, tana nan ne ko babu ko kuma ƙarya ne. Shi yake so a taimake mu wani sati a karanta mana wannan Mustafa Fatima, a tabbatar haka take da gaske ne ko babu. Salamu alaikum.
To wa alaikum salam. Yanzu ka bari in tambaye ka da Allah tunda ka gama.
Muna godiya.
A yanzu da kana magana ban yi magana ba. Kana ji na?
Ya tafi.
Malam Mustapha, tambayar shi ta farko ya yi haƙuri. Za mu ba da amsa. Inna Allaha ma'a sabirina, illa tare da dukan girmamawa kada sati mai zuwa ya kira ni ya ce min ban ba shi amsa ba.
Ma'a
Lokacin da ya tambayar waɗannan suratul layl, na ce mai ga ra'ayin da ayoyi ne da suna magana akan ɗauke da wasu sifofi.
Akan sifofi suke badawa. Na'am.
Duk mutumin da ya cika sifofi su Allah yake magana akai.
Da shi yake magana da shi sosai.
Wannan ya ce ban ba shi amsa ba. Sati mai zuwa ya sake kewayowa ya ce ban ba shi amsa ba. So wannan ya yi haƙuri ya jira ni in na zo bahasi a kan matani, me wannan saƙon yake ɗauke da shi. Su kansu ayoyin Alƙur'anin suna nuna ba a kan Abubakar suka sauka ba.
Sosai.
Tunani a ayoyin Alƙur'anin, mutanen da ake cewa ya yanta, in aka kalli ayoyin Alƙur'ani ba su dace da mutanen da ake cewa ya yanta ba.
Sosai.
Amma wane ne a dunkule wani ba an sare ne, zan zo in tabbatar. Wannan na farko. Na biyu, Malam Ibrahim ya ce tambaya yake yi.
Dan Allah dan Annabi, mu anan muna bahasi ne akan sahabi na kirki ko ba na kirki ba?
Ba shi bane karatunmu.
Ba shi ne bahasi ba. Mun taɓa zuwa anan muka ce duk cikar sahabban manzon Allah babu hadisi nawa muka zo a wannan bahasin muka karanta muka karɓe su?
Suna da yawa, ba sa kirguwa.
Suna da yawa. Wannan shi yasa na ce ba tambaya yake ba, wa illa in tambaya yake yanzu, dan Allah dan Annabi, da na zo ina bahasi ne akan sahabi na kirki da ba na kirki ba, sai ya zo ya tambaye ni ya ce sahabi wane na kirki ne ko ba na kirki ba ne. Wannan kai Allah ya ɗora maka, je ka binciko ka gane na kirki, kamar yadda ya ɗora min in binciko in gane kirki.
Na'am.
Ni na gane na kirkin, in kai baka gane ba, kana da buƙatar ka je ka bincika.
Kai ka je ka yi bincikenka.
Ni ba bahasi na bane, amma in kana so Judi ya baka amsa ba, kuma gobe ka kira ka ce Judi bai baka amsa ba, ko ka turo a Alwilaya ka ce Judi ya ki baka amsa, ba maudu'i na bane, kuma ma damar ba maudu'i na bane, zan baka amsa ba.
Ba za mu hita daga ciki ba Sosai.
Wannan na farko. Mushafu Fatima, Mushafu Fatima, ya je ya bincika a Alwilaya. Malam Salihu ya kwashe shekara yana bahasin Alƙur'ani a makarantar Ahlul Baiti.
Sosai.
Dan Allah dan Annabi, abinda mutum wani malami ya zo ya yi shekara da watanni yana yi, kuma ni sai in dawo in maimaita, dan Allah dan Annabi.
Yana karatu. Abun ya zama khirfatul ajiz.
Kaga Wannan la aƙalla ya kamata yanzu ko wannan program ɗin da muke, la aƙalla akwai mutane da in ka bibiya mutum nawa suke kula da wannan program ɗin?
Ba sa Sosai.
Mutum nawa ne, Malam Mustapha? In mun gama, akwai waɗanda za su tsaya su tace shi, akwai waɗanda za su tsaya su gyara, akwai wanda la aƙalla in ka haɗa su za ka tarar da mutum ɗaya ɗaya ya kai guda 9 ko 10.
A kan program ɗaya.
An yi shekara ana magana Alƙur'ani a makarantar Ahlul Baiti, kai kuma yanzu sai ka zo ka tambaye ni yanzu in sake. Dan Allah ka girmama hankalinka. Amma a dunkule, Mushafu Fatima ba fa wanda yake cewa Alƙur'ani ne fa.
Na'am.
In ku kuke cewa Alƙur'ani ne, ku ya kamata ku gaya muna ina ɗan Shi'a ya ce Mushafu Fatima Alƙur'ani ne.
Na'am, kuma ɗan Shi'an wanda yake mai ilimi ne, ba wani ba.
Mu'tabari. Sannan wani abu, bari in ƙara ma Malam Ibrahim wani abu da bai sani ba. Duk mutumin da ka gani a Alwilaya a program ɗin kai tsaye na dare, a ƙa'idar karatu a Shi'a ya kai matsayin da duk abin da wani malami ya faɗa, matuƙar dalilin nan bai inganta ba, zai aje mishi kayan shi.
Na'am, kowane malami.
Kowane ne ko So yanzu za ka iya zuwa ka ce min shehu wane ya ce, wallahi a shi'ance zan duba dalilan shi ne.
Shi ya ce Na'am.
In yayi zan karɓa, in bai ba zan aje. Ba ina cewa wai masu yi mujtahidai bane, la la la, amma ba wani wanda bai fara jin kamshi na ijtihadi ba, malam, bila mubalaga, ba wanda bai fara jin shi ba.
Sosan gaske.
Mu ba mujtahidai bane, alhaqu wal insafu. Amma kowa anan, duk wanda ka gani anan yana program kai tsaye, kowa ba hasil kharij yake yi.
To ka gani.
Kuma daga bahasul kharij ne mutum zai zama mujtahidi. So la aqalla da ta'abirin su ya mai gina rijiya ne ya fara jin damshin ruwa.
Ya kai ga laka.
So anan Kawai ka ce min malam wane ya ce, idan malam wane ya ce na yarda da dalilan shi zan karɓa, ko dan Shi'a ne ko. Yanda kaga ina yi ma wannan, haka muke wa mazantukan malaman menene Malam.
Na Shi'a.
Daidai ne za mu karɓa, ba daidai ba ne za mu aje. So lokacin da ka zo za ka kafa min hujja, akwai buƙatar ka tabbatar malam wane ya faɗa, ka tabbatar da ingancin dalilin shi. Wa illa in kawai ka faɗa ka ce malam wane ya faɗa, zan ce ban yarda ba.
Na'am.
Kuma ina da wannan yancin a Shi'a.
To aka maka
So wannan a dunkule, Mushafu Fatima, in yana son bahasi akan Alkur'ani, ya ce a turo mishi program din Malam Salihu mai taken Alkur'ani a makaranta Ahlul Baiti.
In ya so.
In kallo zai yi, ana maimaitawa ranar Alhamis ƙarfe 7 zai fara gani, kuma zai ga lokacin da ake maimaitawa.
Maimaita. To malam, muna godiya.
Shi ma wannan bai da alaka da bahasi.
Ba sai muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Muna ba masu kallo haƙuri sosai, kasantuwar akwai saƙonni ba mu samu muka karanta ba. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.